Yadda ake iya gane macen da ta iya salon kwanciyar jima'i. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon bidiyo. Insha Allahu a wannan bidiyo na yau za ku ji wani bincike da masana ilimin jima'i suka yi akan yadda ake gane macen da ta iya salon kwanciyar jima'i. Sanin yadda ake gane macen da ta iya salon kwanciyar jima'i na da mahimmanci, musamman ma ga samarin da suke burin aure. Macen da ta iya salon kwanciyar jima'i ita ce wacce za ta iya sarrafa namiji da kyau da kuma wacce ba za ta iya ba. Ana iya gane hakan ta hanyoyi guda shida da suke bambanta macen da za ta iya da kuma wacce ba za ta iya ba, domin waɗannan abubuwan sun kasance masu muhimmanci ga rayuwar jima'in mace, wanda hakan ke tabbatar da idan mace ba ta da su ko ba ta yin su yana nuna kenan ba ta iya jima'i ba ko kuma ba za ta iya jurewa ba. Don haka saninsu yana da muhimmanci musamman ga samari da suke burin aure, don sanin macen da za su aura ta iya salon kwanciyar jima'i kuma za ta iya sarrafa namiji da kyau ko kuma ba za ta iya ba. Ga dai wasu daga cikin alamomin da masanan suka bayyana kamar haka. Na farko, macen da ta iya rawa. Ana kwatanta jima'i da rawa fiye da yadda ake kwatanta shi da duk wani abu da ka sani, domin binciken ya tabbatar da cewa yadda mace take taka rawa da juyi yayin da sautin kiɗa ke tashi, hakan na nuna za ta iya jure taka rawar salon kwanciyar jima'i da gamsar da namiji yayin da ake saduwa da ita. Don haka idan ka ga mace tana taka rawar bajinta mai ƙayatarwa, ka san da haka cewa za ta iya nuna ƙwarewarta da nuna bajintarta a yayin kwanciyar jima'i. Kada ku yi mamakin jin hakan, domin bincike ne ya tabbatar da hakan. Na biyu, macen da ke yawan kiss. A nan ana maganar kiss irin wanda mata suke yi a junansu ko wanda suke yi wa jarirai. Ma'ana kenan kiss irin na sumbata, domin binciken ya gano cewa duk macen da ta iya yin irin wannan kiss ɗin a yayin da ta ga 'yan uwanta ko ƙawayenta ko kuma yara, babbar alama ce da ke nuna tana da muradi mai yawa kan salon kwanciyar jima'i, domin kuwa kiss babban saƙo ne a yayin jima'i. Na uku, macen da ta iya cin abinci. Yin jima'i da cin abinci yana tafiya ne hannu da hannu ta fanni da yawa. Ka gwada ganin yadda mace ke cin abinci, domin hakan na isar da saƙon salon kwanciyar jima'i. Abubuwan da za ka yi la'akari da su su ne: shin a wane irin siga take cin abinci? Ya yanayin jin daɗinta na cin abincin? Waɗanne irin abubuwa ne zaɓinta a wajen cin abincin? Misali, cikin sauri take cin abinci ko kuwa tana ɗaukar lokaci kafin ta kammala cin abincin? Idan tana ɗaukar lokaci wajen cin abincin, yana nuna za ta iya jure tsawon lokaci a yayin kwanciyar jima'i. Na huɗu, macen da ba ta da tsoro sosai. Masanan sun ƙara da cewa macen da ke da ƙwarin gwiwar gwada sabbin abubuwa kuma take da rashin tsoro da yawa, kamar irin gwada cin nau'in wani abinci da bata taɓa cinsa a baya ba, ko yawan yin wani abun kasadar da bata taɓa yi ba, to alama ce da ke nuna ko a wajen kwanciyar jima'i ba za ta iya shakka ko tsoron gwada wani salon kwanciya ko wasannin motsa sha'awa ba. Na biyar, macen da ke kula da jikinta sosai. Kula da jiki ya haɗa da tsaftar jiki, kwalliya da yadda take yin shigarta. A taƙaice dai, duk macen da kallonta zai burge ka saboda yadda ta kula da kanta da jikinta da kuma yadda take da tsafta, to akwai tabbacin yin jima'i da ita zai burge ka da gamsar da kai yayin da kuke kwanciyar aure. Na shida, macen da ta yarda da kanta. Duk macen da ta yarda da kanta kuma ta yarda da muradin zuciyarta, za ta iya yin abu ko faɗin abin da take da ra'ayi. To wannan babbar alama ce na za ta iya kwanciyar jima'i da sarrafa namiji a gado da kyau yadda ya kamata. Waɗannan su ne abubuwa guda shida na yadda ake iya gane macen da ta iya salon kwanciyar jima'i. Wannan dai bincike ne da wasu masana ilimin sanin sirrin kwanciyar jima'i suka bayyana. Sai dai tambayar a nan ita ce, shin kun gamsu da waɗannan abubuwan da masanan suka fitar, ko kuma kuna da ja?
Ku bayyana mana ra'ayinku a ƙasan wannan bidiyo.